Gwamnatin ƙasar na Jamhuriyar Nijar da kuma dubban 'yan Nijar da 'yan Najeriya sun yi wa gasurkumin ɗan bindiga wato Bello Turji, Kacalla da kuma Baleri tare da kwamandodinsa martani. Jim kaɗan dai a jiya suka sako wani bidiyo suna ƙaryata gwamnatin jihar ƙasar akan cewa ba su kama yaransa ba, haka zalika kuma waɗanda aka kama manoma ne. Don haka suna kira ga Cali ya sake su don kada ya tunzura 'yan Nijar su fara ɗaukar mugayen makamai, kamar yadda Najeriya ta yi ta sa Fulani suka fara ɗaukar makamai. Haka zalika dai za dai ku fara jin yadda Najeriya ta mai da martani akan cewa ya zama dole fa ta kawo ƙarshen ta'addanci da kuma 'yan bindiga da suka daɗe suna addabar ƙasar. Wannan abun kunya ne a ƙasa Najeriya. Har 'yan bindiga za su dinga hawa social media kuma su hau TikTok suna faɗin abin da suka ga dama. Gwamnatin Nijar ta nuna takaici da kuma baƙin cikinta yanda 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka a cikin arewacin Najeriya. Yanda Nijar ta nuna cewar tabbas Najeriya abokan Nijar ne. Amma masu kallo da saurare, kafin mu tsindima kundanin rahotannin, in wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za mu so ku danna mana subscribe da kuma danna mana alamar ƙararrawa. Jim kaɗan dai bayan ga surkumin wannan ɗan bindiga wato Bello Turji tare da kwamandodinsa yadda suka bayyana a wani bidiyo da muka nuna muku. Idan kuka duba ƙasan wannan bidiyo za ku gani yadda dai ga surkumin wannan ɗan fashi Bello Turji Kacalla yadda ya fito yana ƙaryata gwamnatin jihar Jamhuriyar Nijar akan basu kama babban kwamandan su ba wato Baleri. Haka zalika kuma waɗanda suka kama ma manoma ne, ba 'yan ta'adda ba ne, don haka suna kira ga Muhammad Chali a gaggauta sakin waɗannan mutane waɗanda aka kama, domin su ba 'yan ta'adda ba ne, domin dai idan suka ci gaba da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, domin su ma al'umma za su tunzura domin su ɗauki mugayen makamai don kashe waɗanda babu ruwansu. Kamar dai yadda gwamnatin Najeriya ta sa Fulani makiyaya suka ɗauki mugayen makamai suna kashe mutane, hakan yasa suka zama 'yan bindiga. Gwamnatin Nijar ta yi martani cike da mamaki, mamaki akan cikakken ɗan bindiga wato Bello Turji har yake iya samun dama a ƙasar ta Najeriya, har yake bidiyo yake TikTok. Wai kaga 'yan bindiga suna bidiyo a TikTok kuma suna bidiyo a social media. Sun ƙara gargaɗin Bello Turji da Ɓaleru, duk abin da za su yi su yi, lokaci yana nan zuwa. Kuma bi izinin lahi ta'ala ga surgumin ɗan bindiga Bello Turji sojojin Nijar ne za su kama shi. Haka zalika shi ma kansa Ɓaleri yake cewa shi ne asalin Ɓaleri, ba wanda sojoji suka kama ba. Shi ma dai sun sa kafar wando ɗaya da shi, suna nan insha Allahu shi ma zai zo hannunsa. Haka zalika sojawan sun ƙara kira akan 'yan ta'addan Najeriya, sun ce idan su sun isa, har idan su sun isa suna ji da kansu, to su garzayo bakin iyakar ƙasar Nijar da Najeriya, yanda 'yan farautar bushiya suka kama wancan ɓalerin da 'yan tada ƙayar baya aƙalla su 64. Sojojin Nijar sun bayyana cewa sun baza dakarunsu domin a tsaye suke tsayin daka domin ganin sun kawo ƙarshen dukkanin wani ɓata gari da duk wasu 'yan bindiga da kuma masu ikirarin yin ta'addanci a ƙasar yammacin Afirka ga baki ɗaya. Don haka gwamnatin ƙasar Nijar sun gargaɗi Bello Turji Kacalla akan cewa Bello Turji Kacalla tabbas babban maƙaryaci ne. Ko da a baya lokacin da suke zina da fyaɗe ga matan mutane. In ba ku manta ba, Bello Turji ya fito yake cewa su 'yan bindiga ba sa zina. Haka zalika kuma ba sa yi wa matan mutane fyaɗe a jihar Katsina, Zamfara, jihar Kaduna, Neja, Sokoto da 'yan bindiga ke ci gaba da cin zarafinsu da yi musu fyaɗe. Haka zalika yanda Bello Turji ya ci gaba da bayyana cewa wayannan mutane da sojojin ƙasar suka kama ba fa 'yan ta'adda ba ne, don haka ai maza maza ai gaggawa sakin su. Kun taɓa ganin mutane sun yi da kakin sojoji kuma ba gwamnati ba? Don haka kun taɓa ganin mutane da muggayen makamai kuma ba jami'an gwamnati ba? Tabbas me za a kira su? Ga surkuman manya-manyan 'yan ta'adda ne. Kun ji bayanan wanda ake kira da mai suna Ɓaleri yayi. Ya kira ga cewa tabbas shi sunansa Ɓaleri. Gawurtaccen ɗan ta'adda ne a ƙasar Najeriya kuma akwai ɗan ƙasar Shinkafi. Amma shi Bello Turji ya fito da wani wanda ake kira da wai Ɓaleri. Ya fito ya ƙaryata ya ce shi ba Ɓalerin na gaskiya aka kama ba. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ko da Ɓalerin aka kama ko kuma ba shi aka kama ba, kada Turji yanzu shine target ɗinsu na gaba. In ya cika shi shine ya bar jihar Zamfara ya zo iyakan Najeriya da kuma Nijar, ko kuma ya shiga cikin jihar Nijar. A nan ne za su nuna masa sojoji tabbas suna da ƙarfin iko. Haka zalika kuma wato gwamnatin Najeriya ta ƙara da wani martani. Akwai hanyoyin da za a bi domin cewar an dakatar da ta'addancin da yake cikin ƙasar Najeriya. 'Yan majalisar wakilan Najeriya daga arewa maso yammacin ƙasar sun buƙaci gwamnatin tarayya da kuma sojojin tsaron ƙasar su sauya salon yadda suke tunkarar matsala a yanzu.
'Yan majalisar sun ce duk da ɓangarorin da suke yaƙi kan matsalar tsaro, amma akwai buƙatar samun fahimtar juna, musamman a ɓangaren gwamnoni da tarayya, don ganin an ci nasara akan 'yan bindiga wayanda suka jima suna addabar yankin. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar da suka aiwatar da taro a Abuja kuma suka tattauna da 'yan jarida ya ce a yankin arewa maso yamma shine ya fi yawan al'umma da kuma fuskantar rashin tsaro. A nan ne dai aka tuguma ya ce babban abin da ya dame mu shine matsalar tsaro ce kawai ta rage. Yanda ake noma a wannan yanki namu, abin da ake nomawa a da kafin matsalar tsaro, yanzu ma ko rabinsa ba a yi. Akwai gurare da dama wanda gaba ɗaya ma ba a noma a wannan yanki. Yanda 'yan bindiga suke ci gaba da kashe mutane ta fuskar abinci da ake nomawa ya sa ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. Sai dai ba komai ne ya janyo hakan ba sai rashin fama da ake na rashin tsaro. A yanzu haka za mu yi ƙoƙarin mu zauna da jami'an tsaro da kuma, idan mun samu dama, da shi kansa shugaban ƙasa domin mu tabbatar da cewar an kauda wannan matsala, musamman tashe-tashen hankula da kuma kashe mutane da ake yi. Na farko shine matakin ƙarfin soji da ya kamata a ce an yi amfani da shi, da kuma matakin zama da masu ruwa da tsaki. 'Yan bindiga ba ƙaramin tasiri suka yi ba gurin hana manoma shuka da kuma girbe amfanin gona. Hakan ne ke ƙara jefa 'yan Najeriya cikin tashin hankali, kamar yadda yunwa take ci gaba da yaƙar al'umma. A yanzu a Najeriya ba abin da yake ciwa talaka tuwo a ƙwarya, domin abin da zai kai baka domin ya rayu, ko kuma abin da za su kashe, komai ya kace me a ƙasar ta Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Idan wannan ne shigarka na farko gidan wannan TV namu mai albarka, to ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ka danna mana liking a ƙasan bidiyon mu a cikin shahararriyar tashar take kawo muku labarurruka daban-daban inganta.